هدى وذكرى لأولي الألباب. أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا للأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سابقا استوى على سوقه وسلمت الدنيا بأنوار شروطه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya ja kwananmu da rayuwarmu da numfashinmu zuwa wannan wata mai albarka. Allah, mun gode maka. Rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, rabbana wa lakal hamd, hamdan yaliqu bi jalalika wa azimi sultanik. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan babbar ni'imar da ya mana ta kasancewar mu rayayyu waɗanda suka buɗe ido suka ga suna da rai a wannan yini mai albarka, yinin 1 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan Fabrairu kenan ko, shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka a Markazu Abdullahi bin Abbas, wacce take anguwar Ƙwarbai cikin garin Zaria, domin ƙara raya waɗannan kwanaki masu albarka, kwanaki masu daraja, kwanaki na musamman, kwanakin watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da zubewa a gaban shi cikin ƙanƙan da kai da neman agajinsa. Allah ya tausaya mana, ya yarda da ayyukanmu.
Amin.
Allah, kamar yadda ka ja kwananmu zuwa wannan wata mai albarka, ka ƙaddara mana aikata ayyukan alkhairi a ciki tare da neman yardarka kai kaɗai.
Amin. Amin.
Idan ko mun aikata, Allah ka azurta mu da samun karɓuwa.
Amin.
Kafin mu ci gaba da shimfiɗa da bayanai, akwai rashe-rashe da aka yi da yawa waɗanda ba za ka iya ƙididdige su ba. Tunda idan za a yi la'akari da rashe-rashen, tunda wannan majalisi ne na Ramadan, kaga sai mu fara la'akari da waɗanda muka rasa tun daga Ramadan da ya wuce. To ta ina za ka iya ƙididdige su? Wannan zai taimake ka, bawan Allah, ka ƙara tuno da ni'imar da Allah ya maka. Su waɗancan da suka tafi, laifin me suka yi suka tafi ko aka tafiyar da su? Kai kuma wace nagarta ce da kirki suka bayyana a rayuwarka aka ga cewa ba za a ɗaga maka kafa? Ƙila ma kana hararo waɗanda kai ka san a ma'auni na nagarta sun fi ka, amma suka tafi. In ka fahimci wannan, sai ka ƙara zage damtse da himmatuwa wajen shuka alkhairi da amfani da damar da Allah ya baka. Amma a nan kusa akwai saurayi ɗan uwa, takwara kuma, Aljamil kenan ko, saurayi da ya shahara da alkhairi da ƙoƙarin neman na kai da ƙoƙarin rufa ma kai asiri. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwansa kwanakin baya ba da daɗewa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya masa gafara, ya haskaka makwancinsa, ya yarda da ayyukansa, ya haɗa mu da shi da sauran 'yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a Jannatin Firdaus.
Amin.
Bayan haka akwai roƙon addu'a, roƙo na musamman. Bawan Allah yake so a sanya shi addu'a. Kun san kowaye wannan?
To ni ne. Ko ba za ku yi mun addu'a ba? Akwai Injiniya Muhammad Kabir wanda ya gabatar da jawabi, wanda su ne waɗanda suke tsaye akan gudanar da shirye-shiryen wannan tafsiri. To matarsa ba ta da lafiya, akwai buƙata ta musamman a ‘yan uwa mu sanya ta a cikin addu'o'inmu. Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya, Allah ya sanya jinya ta zama mata kafara. Ya Allah, dukkan ‘yan uwanmu na kusa da na nesa da sauran musulmai waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka kare mu da lafiya.
آمين.
Akramakallah. Ajiyar da mu Qur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Allah ya sanya mu a cikin su. Jazakumullahu khairan.
آمين.
Allah ya ƙara albarka, Malam Usman. Allah ya magabata ya makwancin su.
آمين يا شيخ. آمين يا حي آمين يا حي يا قيوم.
Jama'a, daga cikin abubuwan da ya kamata mu ambata kafin mu ci gaba da shimfiɗar mu shine mu yi ƙoƙari iyakan yin mu mu nemi yardar Allah da halartar wannan majalisi. Gashi na ga al'umma an haɗu, Cikin shauki, cikin annashuwa, cikin karsashi. To mu yi ƙoƙari mu nemi yardar Allah. Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa da yawa daga cikin mutane sallarsu takan fara samun inganci ne tun daga fitowarsu daga gida. Ha, me alaƙar fitowa daga gida da kuma sallah? Ai ban shigo masallacin ba, Allah gafarta mala. A'a, sai yake cewa abinda zuciyar ta cika da shi, irin tafiyarka, duka suna tasiri in ka zo ka kabbarta sallah, ka shiga sallah, wajen samar da kushu'i da kusanci ga Allah. To sai na aro wannan maganar, kai ma fitowarka da abinda zuciyarka ta cika da shi. Na fito domin in ji maganar Allah, in ji kaza, in ji kaza, in nemi sani na addini, in amfana da abin da zai taimake ni wajen bin Allah. Kar ka fito dan wane ne, kar ka fito dan kaza, duka waɗannan ba su ne ma'auni ba. Ka zo dan maganar Allah, ka zo domin ka raya zuciyarka, ka raya lokacinka da wani abin da zai taimake ka wajen bin Allah da haskakuwa da hasken maganar Allah. Idan zuciyarka ta cika da wannan, to idan ka zo, zamanka a majalisin zai sha bamban, sauraronka zai sha bamban, sannan abin da za ka riƙe a matsayin guziri da za ka tafi da shi, shi ma zai sha bamban, saboda me? Ka san da wace manufa ka fito. Saboda haka wannan ina so ta zama magana mai wanda amanta da ƙararrawanta za su riƙa maimaituwa a kunnuwanmu lokacin da muke fitowa, lokacin da muke zama a majalisi, ko kuma idan an tashi. Allah ya azurta mu da neman yardarsa shi kaɗai, Allah ya yarda da ayyukanmu. Mun saba duk shekara, duk sanda za a fara tafsiri, mukan ɗan yi wata takaitacciyar shimfiɗa bayan bitar, bayan gaje ko kafin bitar, ko kafin bitar abubuwan da suka gabata ko majalisin ƙarshe na karatu, ayoyin da aka tsaya a kansu. To mukan ɗan yi shimfiɗa da hanyoyin da mai azumi zai ci ribar waɗannan kwanakin masu daraja, tare da ɗan ambato kaɗan, ko da kaɗan ne, na martabar Ƙur'ani, domin ka san martabar majalisin da kake zaune ko kuma ayoyin da kake ji na Ƙur'ani, ka san irin yadda ya kamata ka ɗauke su da yadda ya kamata a ce sun samar da tasiri a cikin zuciyarka. Daga nan sai mu sadar da wannan, mu haɗe da inda muka tsaya a karatu. Kamar yadda na ambata a baya, ka buɗe ido ka ganka kana da rai har yanzu, kana da numfashi a cikin waɗannan kwanaki masu albarka, ni'ima ce wacce Allah ya zaɓi wasu daga cikin bayinsa yake musu dalili, saboda kwanakin da aka ɗiban musu ba su ƙare ba. Waɗanda kwanakinsu suka ƙare, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to ku tashi ku tattara ina ku ina ku, ku koma, ku bar duniya, ku koma ga mahaliccinku. To idan ka fahimci wannan, ko fahimtar wannan zai taimake ka, bawan Allah, wajen amfani da damar da kake da ita. Yanzu akwai wani ɗan uwanka, akwai wata matarka, akwai wani mahaifinka, akwai wani wanka, ƙaninka, ko ma waye da yake neman damar ya ce astaghfirullah, amma bai da wannan damar, saboda kalmomin shi sun ƙare a duniya kuma ya bar rayuwar nan. To kai yanzu ba wai ka ce astaghfirullah ɗin ba, ka ce ma astaghfirullah kuma a cikin Ramadan. Din astaghfirullah a wajen Ramadan ya sha bamban da astaghfirullah a cikin Ramadan. Kamar yadda nafila raka'a biyu a cikin Ramadan ta sha bamban da nafila raka'a biyu a wajen Ramadan. Kamar yadda sadaka a cikin Ramadan ta sha bamban da sadakar da ba a cikin Ramadan. Kamar yadda ciyarwar da aka yi a cikin Ramadan ta sha bamban. Kamar yadda zumuncin da aka yi, kamar yadda aya ɗaya da aka karanta aka fahimce ta, duka waɗannan da sauran ayyukan alkhairai To ƙimarsu da martabarsu da darajarsu suna da fifiko idan ba a cikin Ramadana aka yi su ba. Kamar yadda muka sani, ayyuka suna ƙara martaba da ta sanadiyar dalilai da yawa. Ayyuka sukan yi martaba su ƙara daraja li sharafil makan, saboda darajar waje. Kamar kai nafila raka'a biyu a Ka'aba ko a Makka, ko kai nafila raka'a biyu a masallacin Manzon Allah sallallahu, ko kai nafila raka'a biyu a Baitul Maqdis, ko kuma ka tashi ka je masallacin da kai ziyara. Kaga sharafu al-makan ne, darajar waje. Hakanan ta'zumu al-a'mal wa tashruf bi'izami wa sharafi az-zaman. Abin nan ayyuka suna ƙara martaba da kima saboda me? Saboda darajar lokaci, kamar darajar wata Ramadana kenan, kamar darajar lokaci cikin dare, thuluthul layl al-akhir. Ko misali, za ka iya cewa to abin nan yanki ƙarshe, ukun ƙarshe na kasan ƙarshe na dare kuma a cikin watan Ramadana, kaga an haɗa tsakanin martaba da kima guda biyu kenan. To idan da za a samu ga shi dare, abin nan ƙarshen dare, sannan kuma a cikin watan Ramadana, sannan a garin Makka, kaga an samu sharaful makan wa sharafu az-zaman. Sannan ayyuka suna ƙara kima, jama'a, wani lokaci ta sanadiyar ko idan aka yi la'akari da mai aikata su, mai aikata aikin ta wani ɓangare, tsabar ikhlasi in ya tambatsa, to sai aiki ya ƙara daraja da martaba ko da ƙarami ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ce, ɗaya daga cikin mutane zai yi sadaka da ƙwayar dabino, idan ya yi don Allah, Allah ya karɓa, Allah zai ci gaba da kula da wannan ƙwayar, yana ba ta daraja da kima har ta kai nauyin dutsen Uhud. Saboda me? Saboda ikhlasinsa. Hakanan ayyuka suna ƙara kima da martaba idan masu aikata aikin suka yi ƙaranci. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa sallar dare take da daraja, saboda ƙarancin masu yinta, ko kuma saboda wahalar da ake samu kafin a yi. Za ka yakice bacci ne da jin daɗi ka tashi ka aikata wannan ibada mai daraja. A taƙaice, ka gane cewa wannan damar da kake da ita dama ce, kai ko murmushi kai a lokacin da yake da kima da martaba ya sha bamban da ba haka ba, ga wancan har ya murmushi, ka ƙara ba Allah, amma ka yi don Allah. Shi yasa bayan Allah na gari suke wata addu'a, sai su riƙa cewa: "Allahumma kama mananta alayya bi bulughi Ramadan famunna alayya bil qabul."
الله.
Allahumma kama mananta alayya bi bulughi Ramadan famunna alayya bil qabul. Ya Allah, kamar yadda kai min kyauta gamo da gatar, kai min agaji na yin arba da Ramadana, wannan kyauta ce daga wajenka, to ya Allah, kai min kyautar karɓan ayyuka, mana in samu a karɓa. Wannan lafazin idan kai kalle shi zaka ga cike yake da ibtihal da i'tiraf da thana ala Allah, sannan da roƙon Allah. Akwai zubewar zuci, akwai yarda da cewa Allah ya maka ni'ima, akwai kuma yaban Allah akan kyautar da yake wa bayansa, sai kuma ka kamarairaice: ya Allah, a taimake ni a karɓa. Babu abin da Allah yake so daga bawa, Allah ya kalli zuciyar bawa ya ga ta cika ta tumbatsa da zubewa a gaban shi, da ƙanƙan da kai, da nuna cewa kai ba kowa ba ne, da raina aikinka, da roƙo da begen a tausaya maka a karɓa. Idan bawa zuciyarsa ta siffanta da wannan, to Allah yana kallon ayyukansa Kallo na musamman, kallo na kimantawa fiye da shi yadda mai aikin yake tunani. Kuma duk mutumin da Allah ya azarta zuciyar shi da wannan ɗabi'ar ko wannan siffar, to ba yadda za a yi riya ta farauci zuciyarsa ballantana ta ci galaba, saboda zuciyar an cika sasanninta da ganin girman Allah da mantawa da kowa in ba Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa a wannan gabar, kamar yadda makarantar Ramadana take koyar da mu abubuwa da yawa, to daga cikin manya-manyan karatuttukan da muke samu a wannan makaranta ta Ramadan, ƙara turke zukatanmu da tirsasa su su nemi yardar Allah shi kaɗai a dukkan cikin ayyukan da muke aikatawa. Daga cikin wasiyar da ake yi a cikin waɗannan kwanakin masu daraja shine duk wata ƙofar alkhairi da Allah ya buɗe maka, to yi ƙoƙari ka shiga ka rubuta sunanka a daftarin wannan ƙofar. In ka riƙe wannan ƙa'idar, wato za ka yi ma mutane wayau da yawa a ƙarshen Ramadan. Kar ka bar wata ƙofar alkhairin da za ka iya shiga kuma a ce ba ka shiga ba. Su waye suka shiga ƙofar sallar dare? To gashi ka shigo. Su waye suka shiga ƙofar ciyarwa? Ka shigo. Su waye suka shiga ƙofar zumunci? Ka shigo. Tilawa, addu'a, kaza, komai. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an. Komun kankantar aikin alkhairi, to kai ƙoƙari ka ga cewa ka shiga wannan ƙofar, ka rubuta sunanka fi kitabin la yumha wa la yubaddal. In kai kuma Allah ba zai goge ba. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Ko?
Na'am.
Daga cikin ƙofofin alkhairai manya, ƙofofin suna da yawa, amma jima'u tilkumul abwab, matattaran waɗannan ƙofofin a babin ibadoji, to akwai abubuwa guda uku ko huɗu waɗanda su ne jagorori, kuma suna daga cikin abubuwan da duk wanda ya lizince su a cikin watan Ramadan, to hakika ya ci riba. Abu na farko shine azzikir bi mafhumihi al'am. Kamar yadda muka sani, idan aka ce ambatan Allah yana da mafhumul khas da al-mafhum al'am. Me al-mafhum al'am? Mafhum al'am shine duk abin da ambatan Allah ne. Kaga karatun Qur'ani ya shiga, sallah ma wa aqimi salata li dhikri, shi ma zikirin ya shiga ko? Kaga al-mafhumul am kenan. Mafhumul am. To idan ka fara da mafhumul da keɓantacciyar ma'ana da gamammiyar, keɓantacciyar ita ce ka ce astaghfirullah, ka ce subhanallah, ka ce alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar da makamantansu. Gamammiyar ma'ana ita ce duk abin da furici da shi abin da Allah yake so ne ya yarda da shi kuma ya ambace shi a matsayin ambatansa. Kaga Qur'ani shine jagora a wannan babu. To da zikirin gamamme da zikiri keɓantacce, dukkansu ina ake so su kai ka? Ina ake so su kai ka?
Aljanna.
Kusanci zuwa ga Allah. Su kusantar da kai zuwa ga Allah. To idan kuma ana so a samu kusantuwa zuwa ga Allah, sai an yi su da siga da siffar da ake so. Yasa malaman tafsiri suke cewa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala kai nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathiran yana tabbatar da wannan zikirin mafhumul am da mafhumul khas. Kai nusabbihaka, tasbihi. Musa alaihi salam yake cewa ya Allah, a haɗa ni da ɗan uwana Harun Kaza kaza zai taimake ni, kaza kaza kuma ya karfafe ni, kaza da sauransu. Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri, sai ya ce mene? Kai nusabbihaka kathiran. Sai ya ce me? Wa nadhkuraka, ya Allah, domin mai maka tasbihi da yawa. Daga cikin fa'idoji a nan, ashe abokinka, ka nemi abokin da zai taimake ka wajen bin Allah. Matarka, ka nemi matar da za ta taimake ka wajen bin Allah. Mijinki, ki nemi mijin da zai taimake ki wajen bin Allah. Sai ya ce wa nadhkuraka, ya Allah, mu ambace ka da yawa. To shi nusabbihakan ba ambato ba? Tasbihi ambatan Allah ko? Irin wannan ayar ita ce kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wadhkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi
wal ibkar.
To kaga sai ya zama na wancan wadhkur rabbaka kathiran al'am, sannan wasabbih bil ashi wal ibkar al khas. Ko kuma ma'ana ta biyu, ka ce a'a, an ambaci zikirin ne gaba ɗaya, sai kuma nan aka ambaci wuraren da ya kamata a ƙara mai da hankali wajen ambatan, musamman lokacin da yanayi ya canza, rana za ta faɗi ko kuma rana take ketowa. Allah a taƙaice dai, kai ka kula da azzikir bi mafhumai al'am wal khas. Ka kula da karatun Alƙur'ani, ka lizimci Alƙur'ani. Kuma idan aka ce karatun Ƙur'ani, kada ka ce a ai sai su arama Malam Usman ke. Kai ma alaramma ne daidai abin da Allah ya baka. Mun fahimta? Ba wanda ya ce sai ka sauke Ƙur'ani gaba ɗaya. Abin da ka iya ka yi. Mun fahimta? Amma dai a samu zumunci, a samu kusanci. Idan aka samu saukewa, fa biha wa ni'ma. Ɗaya, biyu, uku, har biyar, har bakwai ga waɗanda suke da himma sosai. Mun fahimta? Da na ambace maganar saukan nan, sai na tuna da wani kuskure da wasu daga cikin bayan Allah da suke yi, kuma irin yau ya mata faɗa. Ya gangaro ya zo izifi, saura izifi 5 ko 10 ko 15 ya sauka, ya sauke karatun da yake yi. Ramadana yana shigowa sai ya aje, sai ya ce bari ya dawo farko wajen ya ƙirga adadin sauka. A'a, ma haka za turatu ya sa'adu ibn.
Gaskiya ne, Allahu akbar.
Ba haka ake yi. A'a, ka ƙarasa wannan. Ai ba adadi da yawa kake nema ba, dan Allah kake yi domin ka gama wannan. Saboda haka ka sauke. Ƙila akwai wata falala da kyauta da wani kundi da za a rubuta sunanka ana jira ka kai, kai kuma ka haramta ma kanka, ka ce bari in faro daga can. Mun fahimta? So da haka ka saura izifi 5 ka sauke tilawarka da ka gangaro. Sai aka ce yau 1 ga wata, ƙila ka so irin wani, ka so sai gobe ne. Da yawa daga cikin mutane sun so a ce sai gobe. To irin ka so din ka ɗan ƙarasa wani abu. To gashi kwatsam, to a ka ƙarasa sai ka ɗauko. A ɓangaren abin da ya shafi, ko mu cike wannan kafin mu ci gaba, alaƙar Ƙur'ani da Ramadan alaƙa ce bayyananniya, amma babu abin da yake bayyana alaƙar Ƙur'ani da Ramadana kamar abubuwa guda biyu manya. Akwai fiye da haka, amma su ne jagorori. Abu na farko, saukar da Ƙur'anin a cikin Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Kuma wani abun mamaki, idan ka duba yadda aka jero ayoyin azumi, aka ce mene? Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية فدية طعام مسكين ومساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم
كان منكم مريضا. تعلمون.
Sai aka ce mene?
شهر رمضان الذي
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم.
أنزل فيه القرآن.
Asalin maganar Idan ka cire aljumlar al-i'tiradiyya, shigo da saukar da Qur'ani, asalin maganar wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu wa man kana kaza kaza, shine asalin magana. Ko kuma faman shahida minkum shahra ramadana falyasum. Amma sai aka kace shahru ramadana domin isar maka da sakonnin da ke ƙarƙashin ambatan saukar da shi a cikin Ramadan. Alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Aka ce ku azumci watan Ramadan, wannan wata mai daraja, mai alfarma da albarka da kima, wanda saboda kimarsa aka zaɓe shi, aka fifita shi akan sauran watanni da saukar da mafificin littafi, littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Da aka gama wannan, sai aka dawo da maganar azumi domin ka gane ita wannan jumlar da ta yi magana akan saukar da Ƙur'ani a cikin Ramadana, saƙalo ta aka yi domin ka gane martabar watan, sannan kuma ka gane alaƙa tsakanin watan da Alƙur'ani. Mun fahimta? Abu na biyu da yake ƙara tabbatar da alaƙa ta kai tsaye tsakanin Ƙur'ani da watan Ramadana shine abinda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi amaliyan, practically, a aikace. Kowane watan Ramadana Jibril alaihi salam yana zuwa su yi tilawar Ƙur'ani tare. Amma a shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi ya wafati, sai suka yi har sauka sau biyu. A nan akwai fa'ida. Ashe ana so kwanakinka suna ƙarewa ne kana ƙara kusantar Allah, ayyukan alkhairanka suna ƙaruwa. Ba kwanakinka na ƙarewa kana shagala da happy birthday ba. Ba kwanakinka suna ƙarewa kana ta rikicewa da ruɗewa akan sai ka tara duniya. Ba kwanakinka suna ƙarewa a duniya kana ta tunanin ya za ka ƙara faɗaɗa gidanka ba. Eh, an gafarta malam, ka faɗaɗa gida, eh, albaitul wasi yana da kyau, amma ya kasance faɗaɗa gidar ta taimake ka wajen bin Allah. Duk wani abin da kake gani na kayan morewa da kayan alatu na duniya, an samar da shi ne domin ya zama maka tsanin da za ka kusanci Allah. To ka turbuɗe shi a bayan ƙasa, ka dankwafar da shi ya zama maka matsiya ko dokin da za ka sufana ka kusanci Allah, shi ke. Ina fata mun fahimta. Saboda haka manzon Rama sallallahu alaihi wasallam sai suka yi sauka sau biyu tare da Jibril alaihi salam a shekarar ƙarshe ta rayuwarsa a bayan ƙasa. Wannan alaƙa take tsaye kenan tsakanin Ramadan da Alƙur'ani. Mu dawo azzikru bi mafhumihi al-khas, yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kar kai sakaci da yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan kwanakin. Idan so samu ne, ka yi ƙoƙari ka rage yawan kalmominka na magana, ka kwafa makwafinsu da yawan ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kana zaune ana fira, ana tattaunawa, kana yawaita ambatan Allah ba tare da kowa ya sani ba, sai ka more, ka samu guzuri mai tsada. Idan ƙarshen Ramadana ya zo, inda za a bayyana ayyukan mutane, sai wasu daga cikin mutane su ce wannan yaushe ya samu lokaci ya irin wannan aikin? Ba kuma wani abu ne, a'a, iya tsabar iya tattalan lokaci ne da amfani da damar da Allah ya baka. Mace ce ke kina girki, kina cikin kicin kina tasbihi, kina zikiri, kina fere dankali, doya ko me, kina zikiri, kina ambaton Allah subhanahu wataala. To sai a samu haskakuwa da hasken da zuciya take haskakuwa da shi na yawaita ambatan Allah. Kar ka manta, a ibadar azumi da kake yi, rage cin abinci da kai, ai wani profi abin nan, wani Wani mataki ne ko wani process, wata hanya ce da ake so ka bi domin a tsarkake zuciyarka, sai ake so ka rage cin abinci. To idan cin abinci ya ragu, jiki zai zama bai da kasala wajen a tashi a yi sallah, a yi kaza, a yi zikiri da sauransu. To ita kuma zuciya sai ya zamana fuka-fukan da za ta samu ta ƙara shillawa sararin samaniya shine waɗannan ambaton Allah da sauran abubuwan da za ka iya cewa su ne kayan aiki waɗanda za su matsar da ita kusa da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kana so ka gane bambanci tsakanin azumin da a cikinsa akwai yawaita ambaton Allah da yawaita karatun Ƙur'ani da wanda ba haka ba, ko da a zahiri an yi azumin kuma an karɓa, to misalin su kamar mutumin da yana jin yunwa ne misali, sai aka kawo masa shinkafa da miya, ya ci abinci, ya sha ruwa, ya ƙoshi, ya ci abinci ko bai ci ba? To shi kuma ɗayan da ya tashi zai ci abinci, abu na farko da aka fara kawo masa, sai aka kawo masa kayan marmari. Ya ci fruit, ya sha, ya buɗe hanyoyin jini ko hanyoyin hanji kai afuwa. Bayan ya gama da mintoci, sai aka kawo masa soup mai ɗan zafi, aka ce ga wannan kaɗan kurɓa. Da ya gama kuma sai aka kawo masa ɗan salad, aka ce to ka ci wannan. Sannan sai aka kawo main course, aka kawo abinci. Bayan ya gama sai aka ɗan kawo mai ɗan kayan zaƙi ko ya ɗan sha, can kuma sai aka ce ga shayi. Dukkansu su biyun nan sun ci sun ƙoshi, amma kai ka san farkon baina ƙoshai ne in san attabi. Bambanci tsakanin ƙoshin guda biyu. Duka sun ƙoshi, amma wannan ƙoshin shi daban, wannan ƙoshin shi irin na 'yan aljanna ne. Ko kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan ko sannan wa lahmi tayrin mimma yashtahu kaza da sauransu. Saboda haka waɗannan wasu sinadarai ne da suke ƙara ma ibadarka ta azumi kima da martaba. Saboda haka kar mu yi sakaci, Allah ya samu dace.
Amin.
Abu na gaba daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da yake da matuƙar muhimmanci mu kula da shi a wannan wata shine kar mu yi sakaci wajen sallah. Idan ka lura, ka wuni baka ci ba, sai aka ce kuma cikin dare ka tashi kai sallah. Inda a lissafin ɗan adam ne, wanda ya wuni bai ci ba ya gaji da rana, da daddare ne ya kamata ya yi? Ya ta bacci. To amma ba haka lissafin yake ba, sai ake so a ce maka ai wannan azumin da ka yi ka taka matakala ɗaya ce. Matakalar gaba tana buƙatar ka zama very light, jikinka ba nauyi kafin ka taka matakalar gaba. Saboda haka rage cin abinci sai ka taka matakalar gaba wajen yin sallah ke. Da yasa gashi kana da siyamu Ramadan, kana da kuma qiyamu Ramadan. Mun fahimta? Saboda haka kar mu yi sakaci da sallah. Daga ran da aka ce an ga watan Shawwal, zaka ji ka fara cizon yatsa wallahi. Yanzu inda za mu tambayi kanmu, ina gajiyar Ramadanin da ya wuce a jikinka yanzu? A ku yi ƙoƙari ku ɗan nuna mana mana.
Babu shi.
Wanda ya sauka sau biyu da wanda ya karanta shafi ɗaya, ina bambanci? Wahala Ramadanan ya wuce ya wahala, shi har yanzu muna ganin alama. Amma mene? Zahaba dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajr.
إن شاء الله. الله.
Lada ya tabbata, thabata al-ajr.
الله.
Saboda haka da zarar an ce an ga watan Shawwal, kana jin daɗi da murna, wali tukabbiru Allah ala ma hadakum ko, amma kuma wallahi zaka ji ana sirka daɗin da wani damuwar, ina ma da ka ɗan ƙarasa kaza, ina ma da ka yi kaza, ina ma da ka yi kaza. Kana da wannan damar yanzu kafin ta kuɓuce. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci a wannan wata mai albarka shine kulawa da addu'a.
Kulawa da addu'a. Waɗancan ayoyin da muka ambata na ayoyin azumi, kamar yadda aka ambaci saukar da Alƙur'ani a cikin watan Ramadan, to an ambaci addu'a a daidai lokacin da ake magana akan azumi. Wali tukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Sai Allah ya ce mene? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai aka ce mene? Uhilla lakum laylata siyami ar-rafathu ila nisaikum. Sai aka koma magana akan azumi. Daga cikin malaman balagan Qur'ani suke cewa wannan ayar da Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, aya ce da take magana akan addu'a ko ake cewa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan bayinka suka tambaye ka irin wace hanya za su bi su isar da bukatunsu da mahaliccinsu, waye mai share masa hawaye, ina za su marairaice domin su samu mafita akan matsalolinsu, fa inni qarib, ni kusa nake da su, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a idan ya roke ni. To sai suka ce in ka lura ana gama wannan ayar sai aka ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu, an halatta muku a dararen Ramadan ku kusanci iyalanku, amma banda a ranar a yinin. To sai suka ce wannan wa idza sa'alaka ibadi din ta fi kusa da yinin ne ko dare? Ta fi kusa da yini ne, saboda ibadar azumi. Saboda haka addu'ar mai azumi a yinin azumi tana da kima, saboda ya yi talabbusi da ibadar azumi. Mun fahimta? Saboda haka azumin da ko yinin azumin da a cikinsa an karanta Ƙur'ani, an ambaci Allah, an yi addu'a, to wannan azumin ya fi kima da martaba fiye da azumin da ba yi bai samu wannan gatan ba. Ina fata mun gane. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu kula da shi a wannan wata shine ka kula da tsarkin zuciyarka, wanda wannan jagora ne. Ka waiwayi zuciyarka, bawan Allah, me yake cikin zuciyarka na datti da dagwalgwale waɗanda suke ɓata alaƙarka da Allah? Yi ƙoƙari ka wanke su, saboda daga cikin manya-manyan darussan da ake so ka samu a watan Ramadan shine tsarkakuwar zuciya, kamar yadda wani mai hikima yake cewa ata ramadanu mazra'atul ibadi li tathhiril qulubi min al-fasadi fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan wa zadaka fattakhidhu ila al-ma'ali. Yake cewa makarantar Ramadana ga ta nan an buɗe ta, amma fa wannan makarantar in an shiga shuka ake yi, mazra'atul ibadi, shuka ake. Me ake shuka? Ayyukan alkhairi. Idan aka yi shuka, shukar idan ta fito me take bayarwa? Da tathhiril qulubi min al-fasadi, tana tsarkake zukata ne daga dattin da suke kunshe da su ko suke kunshe da shi. Fa'addi huquqahu qawlan wa fi'lan. Saboda haka ka kula da haƙƙin Ramadana ta ɓangaren furici, kar kai furici da abin da zai yakici martabar azuminka. Wa fi'lan, kar kai wani aikin da zai taɓa martaba da mutuncin azuminka. Sannan wa daka fattafidhu ila al-ma'adi, ka sani cewa Ramadan shi guziri ne mai tsada da ya kamata kai riko da shi domin ya zama abokin tafiyarka har ka koma ga Allah. A ƙarƙashin wannan, azumin mai azumin da zuciyarsa babu girman kai, babu ƙyashi, babu hasada, babu waɗannan cututtukar, to ko shakka babu wannan azumin ya fi ƙima da martaba fiye da azumin mai azumin da zuciyarsa akwai hasada da ƙyashi da baƙin ciki da sauransu. Wannan babu shakka.
Kamar yadda kuma idan kai graduating, ka gama makarantar Ramadana na wata ɗaya, ka je course ɗin nan ka fito, akwai abin da ake sa ran ka fito da shi daga ciki, shine zuciyar ta ƙara tsarkakuwa daga waɗannan dattin in akwai su. Idan babu su, ta zama ta ƙara nisantar su. Allah ya kare.
Amin.
Abu na ƙarshe, akwai wasu darussa da zan dunkule, ko malamai suke dunkule su a cikin kalmomi guda uku, waɗanda jagorori ne na abubuwan da Ramadana yake koyar da mu. Waɗannan kalmomi su ne, wasu malamai kaji sun ce basak ko kasab ko kuma bakas. Ba'un shine Ramadana yana koyar da mu albadl, albadl. Ramadana yana koyar da mu al'infaq, ciyarwa. Din aka ce ciyarwa ko bayarwa, jama'a, ina so mu riƙa tsuke tunanin karkace shikenan su Alhaji wani muna jiran su. A'a, alhajin kanka lada yana jiran ka, kar ka yi wa kanka ruwa. Mun fahimta? Babu mamaki Alhaji wanan da kake tunani, wallahi idan ka ba da ₦100, shi kuma ya cire miliyan 100, ɗarin ka sai ta fi miliyan ɗarinsa. Sai ka cire ₦100, 1,000 kake da shi misali, yanzu ka cire one tenth ne na abin da kake da shi. Shi kuma da ya cire miliyan 100 ya bayar, yana da biliyan 10. To ko a nan kafin a zo ikhlasi, wa ya fi kyauta? Wanda ya ba da ₦100. Ko ba haka ba? Shi ya fi karamci, saboda shi ya kasa dukiyarsa 10 ya ba da ɗaya, wancan kuma ya kasa 100 ya ba da ɗaya. Mun fahimta? Akwai wani alkhairi da yake zuwa ga bawa duk lokacin da ya ɗauki abin da yake aljihunsa ba tare da ya lissafa ba, kuma ya ciro shi gaba ɗaya baya. Wannan mujarrabun ne, jama'a. Mun fahimta? Ƙila ma a ce abin da yake account ɗin gaba ɗaya zai yi a ban je nan ba, amma dai misali ka ɗauki wani abu ba tare da lissafi ba. Aljaza'u min jinsil amal, baka lissafa ba, to kai ma ba za a lissafa ba in za a baka. Ka yi da gaggawa, kai ma sai ya zo maka da gaggawa. Saboda haka Ramadan yudarrisuna al-badl, bayarwa, bayarwa. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadu birrihi, ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi
Ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. A Ramadan manzon Allah sallama, saboda yadda yake da gamamman alkhairi, kyautarsa da alkhairinsa yana gama kowa fiye da yadda iska mai daɗin shaƙa ba ta bambance tsakanin mai babban hanci da mai gajeren hanci da mai babban hanci da gajeren mutum da dogo, dukanmu muna shaƙan iska. Ba ka jin cewa waɗannan dogayen a gari duk sun zuke iskan ba su bar mana komai ba, ko kuma mun gajeru mun fi shan iskan da take ƙasa-ƙasa, duka kowa yana samu. To haka kyautar manzon Rahama sallallahu alaihi. To kai ma ka koyi wannan. Abu na biyu a dunkule kenan, Ramadana yana koyar da mu kafu ne. Alkaf na bakas ɗin shine alkaf. Kuma a duk cikin darussan Ramadana ba wanda ya kai wannan. Wallahu alam. Ba darasin da ya kai alkafu, a koya maka kamewa daga abin da aka hana ka. Me dalili? Abinci, da mutum zai ga abinci yana halin jin yunwa ya ƙi ci har ya halaka, me yayi? Ya kashe kanshi. To abin da idan mutum ya bar shi yanzu za a kira shi ya kashe kanshi, yanzu kuma sai aka ce kar ya ci. Rashin cin shi ne kusantar Allah. Mun gane? To ba wai rashin cin abincin ne karatun a zahiri ba, a'a.
Allah bai buƙatar yunwanka, kamar yadda lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Me yanaluhu taqwa minkum akan dabbobin da aka ce ka yanka? An ce ka yanka, ka zo ka yanka dan Allah, shine yanaluhu taqwa minkum, abinda Allah yake so kenan. Kai ka ce sami'na wa ata'na, sai yadda aka yi da ni. To an ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ka ce sami'na wa ata'na, shine at-taqwa. To amma abin da yafi wannan shine wanda ya ce karka ci abinci daga ketowar alfijir har sai rana ta faɗi, to Allah gafarta ɗan uwa, shine ya ce kuma karka yi ƙarya. To ya za ka yi awo da ma'aunai daban-daban? Ya za ka ƙi cin abinci ko da ka shiga lungu kai kaɗai, kana ɗaki ba za ka ci ba, sai kuma ka zo kai ƙarya? To wanda ya ce kar ai ƙaryan, shi ya ce kuma ka shi ka bi umarninsa wajen rashin cin abinci ko rashin shan abin sha. Kun fahimta? Wanda ya ce ka bi umarninsa wajen ƙin ci da ƙin sha, shi ya ce wajibi ne ka kyautata ma matarka, ya ce ki wajibi ne ki ma mijinki biyayya. To ya za ki wuni kina azumi kuma ki riƙa saba ma mijinki? Ai wanda ya ce ki kaza shi ya ce kuma ki kaza. Ya za a riƙa awo da ma'aunai daban-daban akan abu ɗaya? Wannan shi ne karatu. In ka fahimci wannan, za ka gane dalilin da ya sa muka ambaci cewa a darussan Ramadana ba wanda yake alkafu. Alkafu kuma a Larabci abin da za ka yi amfani da kare, abin da za ka yi amfani da shi wajen kare abu ko kuma kamewa daga yin abu, wanda shi kanshi asalin siyam ɗin ma daga nan yake. Kuma summiyal kaffu kaffan li'anna sahibuhu yakuffu ko yakuffu an sahibihi al'adha, saboda ma'abocin shi yana amfani da shi wajen kare kanshi daga abin da zai cutar da shi. Abu na ƙarshe a cikin dunkulallin darussan nan, Ramadan yana koyar da sabr. As-sabr, haƙuri. An auno maka wata magana, an wululo maka, ka yi niyyar za ka mayar, sai ka tuna kana azumi. Ya ci sa'a na azumi. To tun da ka iya jurewa har na wata ɗaya, to ashe za ka iya kenan. Da baka mai da martanin ba har wata ɗaya, me ya faru? Ba abin da ya faru. To ashe in ka ƙyale shi ma ba abin da zai faru. Mun fahimta? Haƙuri. Haƙurin nan kuma ba wai sai akan cutarwa ba, a'a, haƙuri akan Allah ya ce kar ai kaza sai ka bari, kai haƙuri. To kai haƙuri akan sauran abubuwa. Mun fahimta? To duk wanda ya kula da waɗannan ɓangarorin guda uku da sauran da muka ambata, to shi ne wanda zai ɗauko kiret ɗin ƙwai na Ramadanansa ya kai shi lami lafiya ba tare da ƙwai ɗaya ya fashe ba. Dama kuma kiret guda nawa ne? Ina jin 30 ne, to kaga kwana 30 ne. Misalin ya yi daidai. Saboda haka ka riƙo kiret ɗin ƙwanka lami lafiya. Amma kai dai ka san ba ka riƙo kiret ɗin ƙwai ka biyo kuma layin da ya fi cunkoso a cikin kasuwa. To ma'anar maganar, in ka riƙo kiret ɗin ƙwai, to ka riƙa kauce ma duk wata majalisar da ka san za a fasa maka ƙwan azuminka. Ka kauce ma fina-finan da ka san za su fasa maka ƙwan azuminka. Ka kauce ma giba da annamimancin da za su fasa maka ƙwan azuminka. Yadda ka ga kiret ɗin ƙwai ɗin nan, to wallahi haka azumi yake. Wani an fasa mai ɗaya, biyu, uku, wani har ƙarshen azumin duk kiret ɗin ya fashe. Ala zalika huwa al-khusran mubin. Saboda haka ka kame daga abin da zai cutar da azuminka, ka kame daga abin da ba ruwanka da shi. Da yawa daga cikin muna kutsawa abin da ba ma buƙatar kutsawa cikinsa, tattaunawa ko hira wanda ba zai da amfani. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah yana da wata magana mai tsada, yana cewa duk mutumin da yake son Allah ya haskaka zuciyarsa, ku riƙe magana, duk mutumin da yake son Allah ya haskaka zuciyarsa, to ya lizimci abubuwa kamar haka. Ya lizimci tarku ma la ya'nihi, ya riƙa barin abin da is not your business.
Min husni islamil mar'i kuma tarkuhu ma la ya'ni. Abu na biyu, in ji al-Imam Shafi'i, shine za mu ji gobe idan Allah ya kai mu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.